Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 19 ga watan Jumada al-akhir, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 shekara 2024, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari na Kaduna, a daidai wannan lokaci da muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalin wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fito na fito da addini da kuma yadda ƙarshe take ainihin wato kayawa bayan ɗauki ba daɗi tsakanin manzanni da wanda suka yi fito na fito da su ɗin. A Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 45 ga wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 139 da huɗu ne ko? 44 ne ko? 44, shafi na 39, 139. Malam yake cewa wato as-simatu as-sadisatu wal 20, wato alama ta 26 wajen sifar da take mushtaraka, an yi haɗaka dukkan makiya Allah wajen faɗa da addini sun haɗu a kanta, al-ikhtilafu wat tafarruq, saɓani da kuma rarrabuwa. An gane al-mujrimuna mujrimai, wa in ittafaqu ala mu'adatir rusuli, koda sun yi ittifaki sun haɗu wajen fito na fito da faɗa da annabawan Allah alaihi assalamu, wasadda anil haqqi, da kuma ƙoƙarin sai sun toshe mutane sun hana su bin tafarkin gaskiya, to fa innahum mukhtalifuna fi ma bainahum, a daidai lokacin kuma sai ka samu tsakaninsu akwai rigima. Fal ikhtilafu wat tafarruq, da aka saɓani da rarrabuwa, min abrad simatihim, yana daga cikin mafi bayyana alamarsu. Qala Qatadatu rahimahullahu, al-imam Qatada ya faɗa ice ahlul batili, ma'abuta banna, mukhtalifatu ahwa'ihim, san zuciyarsu yana sassabawa, wa mukhtalifatu shahadatihim, sannan shaidarsu shahadarsu tana sassabawa, mukhtalifatu a'malihim, haka nan ayyukan suna sassaba, wa hum mujtami'una fi adawati ahli al-haqqi, amma fa duk da sabaninsu suna iya kuma haɗuwa wajen faɗa da gaskiya lokacin da gaskiyar ta bayyana. Wannan ya zo cikin Ma'alimut Tanzil na al-Imam al-Baghawi a mujalladi na 8 shafi na ainihin wato 81. Wal ayatu dallatu, ayoyi wacce take nuni ala ikhtilafihim, akan sabanin da suke da shi, wa tafarruqihim, da kuma rarrabuwar su, kasiratun, tana da yawa. Min ha, daga ciki, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa fataqatta'u amrahum bainahum zubra, sai suka yayyanke al'amarin su tsakanin su kungiyoyi, shine firaqan wa ahzaban. Wato sannan Allah sai ya ce kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, suna alfahari da abin da ke gurin su. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa manzon Allah wala takunu minal mushrikina. Tunda farko Allah ya ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wala takunu minal mushrikina, kakku kasance kamar mushrikai, minal ladina farraqu dinahum, wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, abin da ke gurin su na saɓani da suka riƙe suna yin alfahari da shi. Wa qala ta'ala mubayyanan hala ahlil kitabi, Allah ya ƙara faɗa yana bayanin halin Ahlul kitabi, yake cewa ba'suhum bainahum shadidun, rigimar da ke tsakaninsu tana da tsanani. Tahsabuhum jami'an, zaka yi tsammanin a haɗe suke, amma wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban take. Wa qad barra Allahu rasulahu, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da annabinsa.
Min sabili ahlil furqati wal ikhtilafi, daga hanya ta ma'abuta saɓani da rarrabuwa. Faqala subhanahu, sai Allah yake cewa innal ladhina farraqu dinahum, wa'inda suka rarraba addinin su, lasta minhum fi wa kanu shi'an, suka zamanto ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, kai annabi baka tare da su. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su na gurin Allah ne. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, sannan duk abin da suka yi na aiki Allah sai ya ba su labari. Wa amara bil istima'i, Allah ya yi umarni da a haɗu alal haqqi akan gaskiya. Wa naha anit tafarruqi, Allah ya yi hani akan rarrabuwa. Wa qala jalla wa ala, Allah yake cewa atasimu bihablillahi jami'an, ayi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya, wala tafarraqu, kada a rarrabu. Wa hazzara min ikhtilafi, Allah ya yi mana gargaɗi dangane da saɓani wa tafarruqu, sabanin kuma ijanyo a rarrabu. Faqala subhanahu, Allah sai yake cewa wala takunu kal ladina tafarraqu, kakko zamanto kamar wa'inda suka rarrabu, wa ikhtalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, kuma ba su yi saɓanin ba, saɓanin ya kai ga rabuwa sai da hujja ta zo musu daga wajen Allah cewa bai kamata su yi haka ba. An fahimta ai? Saboda haka saɓani daban, rarrabuwa kuma daban. Muna iya saɓawa da kai a fahimta, ma ba dole mu rabu ba. Ka riƙe fahimtar ka akan wannan matsalar, in riƙe tawa, amma ana tare. Saɓanin da za a yi kai ga rabuwa, wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ke ta zargi cikin Ƙur'ani. An gane? Sai ya ce wa ula'ika lahum azabun azim, to wayannan suna da azaba mai girma. Shi yasa sanda duk kuka rarrabu a inda bai kamata ku rabu ba, daga cikin azabar da Allah zai muku mafi girma, sai kaga abin da kuka fi ƙarfi ya fi ƙarfin ku. Wanda yana daga cikin abin da ya dinga faruwa yanzu a kusan arewacin Najeriya nan, lokacin da al'umman mu a inda bai kamata ta rabu ba ta rarrabu, to muna ji muna kallo sai mu ga cewa abin da muka fi ƙarfin shi yanzu an waye gari abin ya fi ƙarfin mu. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. To kuma wannan shine yanzu dabarar da ake so a yi ma al'ummar da aka san cewa ƙwaya ɗaya ce, shine Bahaushe da Bafulatani. Da an sake datsa su, to shikenan, abin da suka fi ƙarfi sai abin ya dawo ya fi ƙarfinsu. Suna ji suna gani, saboda an raba waɗanda bai kamata a yi mai ba a raba. Wa inna ma jama'a Allahu azza wa jalla, Allah ya hada fi hadhihi al-aya, a wannan ayan, baina tafarruq wal ikhtilafi, tsakanin rarrabuwa da saɓani. Li'anna tafarruqa yakunu bil abdani, domin shi rarrabuwa aikin jiki ne. Wal ikhtilafu, saɓani kuma, yakunu bil ara'i wal afham, wajen ra'ayi da fahimta ne. Walamma kana tafarruqu bil abdani, yayin da ya zamanto rabuwa da gangar jiki, kada ya hasulu, yakan tabbata, ma ittifaqil ara'i wal afhami, tare da ittifaqi na ra'ayi da fahimta. Bayyana subhanahu, Allah madaukakin sarki sai ya bayanin cewa annal amra laysa kadhalika, al'amarin ba haka yake ba. Wa anna tafarruqahum, rarrabuwa wa'annan mutanen, kana an ikhtilafin fi ma bainahum fil ara'i, ya kasance ne dangane da sabanin da ke tsakaninsu wajen ra'ayi. Min ba'di ma ja'ahumul ilmul mujibu, bayan ilimi wanda ya zo musu wanda ke wajabtawa lil ittifaq wal ittiba'i, cewa dole a haɗu, dole a zo a ainihin wato a zama abu ɗaya. Wannan ya zo cikin Albaqa'i na Zumud Durar. Wa inna mimma yanbaghi an yi ulama, malam ya ce na daga cikin abin da ya kamata a sani, anna al-ikhtilaf al-mazmum, sabanin da yake abin zargi, huwa alladhi yakunu fi usulid din, shine wanda yake akan usulid din, wanda matsala ce tawa ta aqida. To nan ake me ake rarrabuwa. Yanzu galibin rigingimin da zaka da an ce ana tsakanin Izalan Jos da Kaduna, dala matsala ce ta aqida ta sa aka rabu. Kaga kada ka baka zuwa ka ce ita ma Izala ƙungiya ce, ita ma Izalar Jaswa. A'a, suna zama ƙungiyoyin da Ƙur'ani ke magana ne lokacin da suka saba a aƙida. Saboda ka a fahimci, idan ka ji malaman aƙida na maganan ƙungiyoyi, To suna maganan wa'inda suka saba ta fuskar aqida, ba wai sunan wata jama'a da aka kafa ba dan yin wani aiki. Sahabbai sunan suwa? Sahabbai, banna sunansu musulmi, ko kuwa? Saboda me yasa ake kiran su da sahabbai? Ba dan saboda wata alaka da suke da shi da annaba ba? Bayan sunansu musulmai, an kira su da wannan ko ba kira su da shi ba? Banda wannan sunan, mutanen Makka an kira su muhajir ko ba kira su ba? Mutanen Madina an kira su ansar ko ba kira su ba? Ina fata an fahimta. Ashe ba laifi ba ne idan kana da wani aiki, ka kafa wani abu, ka siffantu da wannan aikin da aka san ka da shi. Wannan ba laifi ba ne, musamman kamar yadda muka faɗa, yadda duniya ta zama a yanzu. A gwamnatoci ba sa girmama ɗaiɗaikun mutane, amma suna girmamawa a ƙungiyance, saboda yadda al'amura suka zama. Wadda haka ba laifi ba ne ku zo ku kafa ƙungiya, ku ce wannan ƙungiya ce ta taimakon marayu, ta aikin alkhairi. Wannan ƙungiya ce da muka kafa don ta shiga daji ta karantar da Fulani waɗanda ba su da ilimi. Wannan ba laifi ba ne don wasu sun ɗauki wannan aikin sun keɓanta da shi, sun ce za su yi. Ba a zuwa ana magana ƙungiyoyi ka ɗauko su ka ce su ma suna daga cikin 73. Ba a yi. To shine malam sai yake cewa wa masailul i'tiqadi, da mas'ala ta aqida, allati la madkhala lil aqli fiha, wanda hankali ba shi da mashiga a ciki. Amma masailul ijtihadi, amma matsalar da take ta ijtihadi ce, wa furu'ush shari'a, da kuma reshe ne nawa, allati lam yarid fiha nassun qati'un, wanda nassi yanke bai zo ba a cikin littafin Allah. Tunda muna da hatta abin da ya shafi wajen dilalatin nusus. Farko akwai nassin da yake qat'iyyu subut. Yanzu Qur'ani tun daga farkonsa har ƙarshen sa, babu wani mutum da yake yana musulmi ya ce shi yana da shakka cewa Alƙur'ani bai tabbata ba. Dan haka Alƙur'ani dukkan sa qat'iyyu subut ne. To akwai nassin da yake qat'iyyu dilala ne. Duk musulmi sun yadda cewa bai da fassara sai ƙwaya ɗaya. Sannan akwai qat'iyyu subut. Qur'ani ya tabbata daga gurin Allah, amma ba duk ayoyinsa ba ne suke kuma qat'iyyu dilala. Shi yasa sai ka samu wata ayar malamai suna da fassarori daban-daban akan ta. To duk ayar da ba ta ɗaukar fassara guda ɗaya tana da ihtimali. Yanzu ta zama qat'iyyu subut amma zanniyu dilala. Ina fata an fahimta. To wannan na daga cikin abin da yake haifar da saɓani tsakanin malamai, kaga wane ya tafi akan kaza, wane ya tafi akan kaza. In ka dawo ta ɓangaren hadisai, akwai qat'iyyu subut, hadisin da ya tabbata duk musulmin duniya sun yadda ba sa saɓani cewa annabi ya faɗi wannan. To akwai kuma qat'iyyu dilala, sun yadda cewa fassarar sa ƙwaya ɗaya ce. Sannan ta fuskar hadisi akwai wato qat'iyyu subut, abin da ya tabbata amma fa shi ma zannu dilala ne. Wajen fassara hadisin malamai ba su ittibaki ba cewa ma'anarsa ƙwaya ɗaya. Da haka a nan ne sai kaga Maliku ya tafi akan fahimta kaza, a nan ne Abu Hanifa ya tafi akan fahimta kaza, a nan ne Shafi'i sai ya tafi akan fahimtawa kaza, a nan ne al-Imam Ahmad sai ya tafi fahimta mai kaza. Daga nan ne sai kaji ana maganan mazahibu sun taso. Saboda haka maganan mazhaba da wasu ke magana ba fa bid'a bace a cikin addini, saboda malaman mazhaban nan suna da rayu da a cikin ƙurun ɗin da annabi ya ce a karɓa addini a ciki. Wayanna ma abinda ba a so shine at-ta'assuf akan me mazhabanci. An gane? Shine abinda ba a so. Kuma na rantsi da Allah, da yawan wasu yanzu da zaka ji suna magana akan ta'assufanci, wallahi da in yi ta'assufanci da su gara in koma in yi ta'assufanci da Maliku, in zama dan malikiyan da gaske, in bi shi 100% wallahi. An fahimta yi? Sai ga mutum ya zo yana sukan cewa ba za a yi ta'assufanci da mazhaba ba, kuma sai ka ga shi ya kafa ɗalibansa akan ta'assufanci akan shi. A to ba gara koma a yi ta'assufancin da Maliku ba a huta? Eh, to ba a yi. To shine sai malam yake ce au dalilin sati'un, ko dalili wanda yake yanke, walil aqli fiha majalun. To a nan zaka samu hankali yana da mashiga.
Fa inna al-ikhtilafa fiha sa'igun. Anan tunda nassi bai zaman to qat'i thubut ba, qat'i dilala, to malamai a nan gurin saɓani a babi ya halatta. Wanda duk yake da alaka da tafsiri ya san wannan maganar da nake faɗa. Aya ce zaka ganta, amma ka san cewa ba ta ɗaukar ma'ana guda ɗaya wajen fassara ta. Kuma wannan matsalar na saɓanin ya fara tun daga kan ɗaliban Annabi Muhammad, sahabbai, haka ya zo baya waɗanda suka zo mai suka biyo ainihin wato bayansu. Sai yake cewa nazarar liktilafil uquli wal afham, dangane da abin da ya shafi dubi da abin da ya shafi sabanin hankalin mutane da kuma me fahimtar da mutane suke da shi wajen addini, wa taghayyuruz zamani wal makan, da kuma juyawar zamani da ainihin wato wuri. Wannan shine shi yasa in mutum yana karatu ya san ko a gidan Malikiya, Malikiya ta kasu gida uku. Akwai Malikiya ta Iraki, akwai Malikiya ta Misra, akwai Malikiya ta Andalus. Akwai gidan Malikiya. So farko ɗalibi ya yi ƙoƙari ya je ya karanta usul na mazhaba ta al'imamu Maliku. Usul ɗinta guda 16 ne ko wani abu makamancin wannan. Ka haddace shi, ka sa shi a kanka, ka karanta usul na mazhabar Malikiya, ka sa shi a kanka. Wannan kenan. Kuma da yawa da kaga suna sukar mafi yawanci mazhabar Malikiya da fiqihun mazhabar Malikiyan, billahi allazi ba sa iya karantar da littattafan. Ba su zauna sun koyi karatun a gaban malamai ba. Karatunsu na bincike ne da nazari, ba na gaban wa ba. To bai so ɗalibi i jarrabe shi da littattafan ya ce ya zo karatu. To tun da ko bai so ɗalibi ya jarrabe shi da littattafan ya ce ya zo karatu, to bari ya soke mai littattafan, shi kenan kawai. Ita ce matsalar da take faruwa. Ai magana ce ta gaskiya, ba za mu ƙi faɗa ba ai. Yawa karatun nan mun yawo gurin malamai kurfa kurfa, lungu lungu mun shiga. Wa mun gode ma Allah da ya zamanto mafi yawancin karatun da muka yi ba karatun aji muka yi ba, a gaban malamai muka zauna muka yi karatu. To wannan dabaran mun santa. Wadaka da yawa ba sa iya zaunawa su karantar da littattafan fiqhun malikiyan ne. Saboda haka shi yasa kai wani in dan ma kada a jarrabe shi da su, to bari ya soke su kawai, shikenan kawai. A'a, ba suka za ka yi ba. In ba ka iya karantar da su, shikenan, ka bari wanda suke iya karantarwa su yi me su karantar. A ce to abin da yake na daidai a ɗauka, wanda yake nawa shikenan a aji. Wannan shine. Kuma da yawa akwai masail ɗin da in baka karanta littattafan ba, matsaloli da yawa wallahi za su kubuce maka a babun fatawa. Wallahi matsala za ta taso ba yadda za ka yi da su. Yawwa, wadda ka ɗalibai a daina wa karatu gaugawa, a yi haƙuri. Wayannan littattafan aji a koyo su gaban wayanda suka iya, ba a iya su a aji. Yau wala ba za ka iya su a aji ba. Ko profesa ka zama a gidan fiƙihu, kuma fiƙihun a ce na musulunci gaba ɗaya, wallahi ba za ka iya wayannan littattafan ba inda ya aji ne. Yau haƙuri za a yi, in mutum yana neman karatu ije gaban malamai ya koya, shine zaman lafiya kawai. Wannan a ƙasa nan ba ta ɗayan nan ya ce undur ash-Shawkani Fathul Qadir, a juz'i na 1, shafi na 423, ya ce wa qad ankara rahimahullahu ta'ala jawaz al-ikhtilafi. Al-imam ash-Shawkani mai littafin Nailul Awtar, amma kakku manta fa shi al-imam ash-Shawkani dan shekara 1000 da wani abu ne fa. Ba wai yana nufin ya kai shekara 1000 da rasuwa ba, a'a, nan baya shekara bai wuce shekara 1000 da wani abu ba, nan ba hijira shekara 1000 da wani abu aka halifa Imamu Shaukani ya rasu. Fara kakka da an zo ana magana al-Imamu Shaukani ka ɗauka to shi yana cikin al-qurunul mufaddala. An fahimta ai. Al-Imamu Shaukani ya inkarin jawaz al-ikhtilafi fi ba'd masail ad-din, wato yana ganin dan me za a ci ya halatta yin saɓani a cikin wasu matsaloli na addini duna ba'daha al-akhar, banda wasu. Ai al-masail al-far'iyya al-ijtihadiyya, shine matsaloli na reshi na ijtihadi. Faqala al-imam ash-Shawkani ifada ba'da an saqa al-qawla, bayan ya koro zance bi jawaz al-ikhtilaf fil masaili.
Dangane da waɗanda suke cewa ya halatta yin saɓani a cikin matsala na al-ijtihadiyya dunal usuliyya, matsala ta ijtihadi banda matsala ta usulid dini. Sai ya ce wa takhsisu ba'd masailid dini, keɓance wata matsala ta addini bi jawaz al-ikhtilaf fiha duna al-ba'd al-akhar, da cewa ya halatta yin saɓani a cikin ta banda wani hakada. Sai ya ce laisa bi sawabin, wannan magana ba daidai ba ne, in ji al-Imam Shaukani. Sai ya ce wannan maganan wa? Sai ya ce fal masailu shar'iyya, mas'ala ta shari'a mutasawiyatal aqdami fi intisabiha ila shar'i, wato daidai take wajen jingina ta zuwa ga shari'a. To shine mai littafi kun ga da ya kawo maganan al-Imam Shaukani sai ya ce qultu, sai na ce idza kanat al-masailu shar'iyya, idan mas'ala ta shari'a mutasawiyatil aqdami fi intisabiha ila shar'i, wato tayi daidai wato wajen gabatuwarta wajen jingina ta zuwa ga shari'a, fa innal uqula wal afham, to ai hankulan mutane da fahimtar su ghairu mutasawiya, ai ba daidai take ba ko? Ko yanzu dan Allah zai yi a ce ko a wannan zamanin malaman da suke rayuwa hankalin kowa da fahimtar da Allah ke ba kowa wajen karatu daidai iri ɗaya ne? Da Allah lokacin da hankalina da fahimtar da Allah ya ba mu akan abu ba su zama iri ɗaya ba, to dan Allah ka faɗa min ya za a ce komai sai ya zama iri ɗaya? To ko da asalin maganar da Allah ya yi da annabi ita a daidai take, to masu fahimtar maganar baiwa a ce da hankalinsu da fahimtar su duk ya zama wa. Wannan kuma tun daga cikin sahabbai. Ai shi yasa annabi ya ce kada wanda ya sallah sai in an je Banu Quraiza ko? Wa ya faɗa ma? Ba sahabbai ba ne? Waye ma abucin shari'ar ba annabi Muhammad ba? Da a ce hankula da fahimta daidai yake, ai da ba za su rabu bi ma, wasu su tsaya su yi sallah a ina? A hanya, wasu kuma su ƙi yin sallah ko da lokacin sallar zai wuce, su fahimci cewa abin da annabi yake nufi sai idan an je ina. Yin wannan saɓanin da suka yi nuna maka cewa hankulan mutane da fahimtar su wajen hatta fahimtar nassoshi na shari'a ba daidai take ba, tana saɓawa. Sai ya ce wal islamu qad karrama al aqla, kuma musulunci ya girmama hankalin ɗan adam, wa ja'ala lahu majalan yasulu fihi wa yajulu, ya sanya masa fagen da yake kai komo yake yawo. Wa inna min ghairi al-mumkin abadan, yana cikin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, shine jam'un nasi kulluhum ala mas'alatin wahida, ka tara mutane gabaki ɗayansu akan matsalawa matsala ƙwaya ɗaya, ijtihadiyya, matsalar da take tawa ta ijtihadi, fadlan an yastami'u ala jami'iha, ballantana su taru akan duka. Idan matsala ta zama ta ijtihadi ce ƙwaya ɗaya, ba za ka iya tara mutane dukanta ba akan ƙwaya ɗaya. To ya kuma idan matsalolin na da yawa ka ce sai ka tara mutane akan wannan fahimtar, kaga ba zai yi ba ko? Shi yasa a Allamatul Albani da Usaimin da Bin Baz da Shankiti da Jabir Aljazairi kusan sun rayu lokaci ɗaya ko? Amma baka isa ka ce dukkansu a matsala ta furu na addini ba ka ce wai dole su fahimta su sai ta zo ɗaya akan kowane irin abu. Dole abin da Bin Baz ya fahimta akan wata matsala haka za a ƙyale shi da shi ya tafi lahira. Kuma bai zama dole ba ga Usaimin sai ya bi fahimtarsa. Abinda Usaimin ya fahimta akan wata matsala haka za a bar shi akan ta haka haka ya tafi lahira. Shi abin da Albani ya fahimta haka yayi mai. To wannan na baka misali da malaman da ka sani a wannan zamanin, ballantana malaman da suke wa magabata. Wannan yasa kuma ga wata ka'ida da malamai suke faɗa cewa al-istihadu la yanqudu al-istihada. Istihadin wani malami bai warware istihadin wa wani malami. Al-Imamu Maliku in yi istihadi iya fahimtar sa kenan. Dan wani malami ya istihadi bai warware istihadin Maliku. Istihadin sa istihadi ne, istihadin wani malami shi ma me? Shi ma istihadi ne. To shine sai yake cewa wa hadha alqawlu garibun min ash-Shawkani. Wannan magana da al-Imam Shawkani magana ce da take tana da ban mamaki. Wala allahu raja'a, ya ce ba mamaki ta yi anhu al-Imam Shawkani shi kansa idawo daga wannan magana. To kaga al-Imam Shawkani yayi magana ya ce ba zai yiwu ba.
To kuma ya yiwu cikin magabata, sawa'un a tafsirin maganar Allah ne, sawa'un a maganganun manzon Allah ne, ya yiwu. To ya shi yasa ya ce yayi mamakin maganar al-Imam Shaukani. To mu koma, sai ya ce wa qad ikhtalafa as-sahabatu, sahabbai sun yi saɓani, sun ƙara wa juna ilimi, radiyallahu anhum, fi zamanil wahayi, a zamanin wahayi, fi ba'd al-masail al-ijtihadiyya, a sashen matsaloli na ijtihadiyya. Falam yunkir alaihi annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah bai musu inkari ba, kama fil qissati al-mashhura, kama yadda ya zo a cikin qissa mashhura, wa hiya qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallama li ba'd ashabihi, ita ce maganar da manzon Allah yayi ga sahabban shi, ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku kuskure yi sallah sai a Bani Quraiza. Fa adraka ba'duhum al-asr fi tariqi, sashen su la'asar ta riske shi a hanya sai ya sallah ko. Fa qala ba'duhum, sai sashi suka ce la nusalli hatta na'tiyaha, mu kan dai ba za mu yi sallah ba har sai mun je inda annabi ya ce, tunda ya ce kada a kuskura a yi sallah sai a yi na. Wa qala ba'dhum, sashi suka ce bal nusalli, a'a mu za mu yi sallah. Lam yurid minna zalika, ba haka annabi yake nufi ba, cewa tunda ya ce kada wanda ya kuskura ya sallah sai a Bani Quraiza, ba shi yake nuna ba da lokacin sallah zai riske mu a hanya mu bari kuma lokacin sallah ya mu kasa sallah. Fa dhukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, da annabi ya zo aka bashi labari, falan yu'annif wahidan minhum, annabi bai zargi kowa daga cikin su ba. Wannan ya nuna kaga matsala ce ƙwaya ɗaya ko kuma sahabbai suka saba a ina akan ta, sannan annabi ya tabbatar da cewa kowa yana kan daidai, da wanda yayi akan hanya da wanda yayi a can, duk sun yi mai. Ashe ana iya samun matsala guda ɗaya, a samu ra'ayi guda biyu na malamai ko sama da haka, kuma ya zama wanda ya ɗauki wannan yayi, wanda ya ɗauki wannan yayi. Inda zai zamanto bai yi ba lokacin da aka saba, sabanin da ya tabbata tsakanin wane da wane, ga nassi ya tabbata daga Allah, kuma ya zamanto qat'iyyu subuti, qat'iyyu dilala, maganar malami ta ci karo da nassin, to dole a ajiye maganar shi a ɗauki nassi. Sai yake cewa wannan ya zo akhrajahu al-Bukhari fi abwab salatul khawfi. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a babin sallar tsoro, babu salatul talib wal matlub, babin da ke magana akan sallar mai nema da wanda ake nema, a juz'i na 1 shafi na 321, lambar hadisi 904, wa Muslim fil jihadi was sayr wasiyar, babu man lazimahu amrun fadakala alaihi amrun akhar, a mujalladi na 5 shafi na 162. To shine sai yake cewa fa mislu hadha al-ikhtilafi, irin wannan sabanin laysa bi mazmun, ba abin zargi ba ne. Amma ma sabata bihi nassu, amma abin da nassi ya tabbata, to shi kansa nassin sai ka san meye nassi gurin malamai. An gane? Eh, nassi a gurin malamai sai ka sani, ba kawai da ka ja mun ayar Qur'ani ba ko ka ja hadisi ka ce ai ka kawo nassi. Yawa, dole sai ka san me ma nassin tukunna. Yawa, eh, an gane? Mala ya hatamilu illa ma'alan wahidin shine nassi fa. Ka jawo in hadisi ne in aya, abin da ba zai ɗauki wata ma'ana ba sai ƙwaya ɗaya shine nassi. Ne amma in yana ɗaukar ma'ana wacce ba ɗaya ba, to ya zama to mu'awwal ne ai. Yana da kyau ɗalibai su koma su fahimci ƙa'idojin da ake ta'amuli da nassoshin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Wadda in a yaren malamai suna maganar nassi, to ma la ya hatamilu illa ma'anan me. Amma abin da zaka kawo ko Qur'ani ne ko hadisi ne, in yana da ihtimali, to a lokacin ba a ce masa me nassi. To shine sai yake cewa wa in lam yahtamil tawilan, in bai ɗauki tawili ba, fala yajuzu al-udul, bai halatta a karkace an muktadahu daga abin da yake hukuntawa, sawa'un kana min usuli shari'ati aw min furu'iha, daidai ne yana cikin usul na shari'a ko yana cikin reshenta. Qala Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala fi tafsiri qawlihi ta'ala, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa cikin faɗin Allah ta'ala da Allah ya faɗa cewa walau sha'a rabbuka, da ubangiji ya ga dama, la ja'ala an-nas ummatan wahida, Tunda yana ganin kaman walau sha'a ɗin guda uku ce cikin Qur'ani. Akwai a suratu Yunus, sannan akwai nan suratu Hud. Can walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Nan walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama, sai Allah ya sanya al'umma duk duniya ya zama tana kan addini da fahimta ƙwaya ɗaya. Da ya ga dama haka zai sai a yi duk duniyar musulmi, duk duniyar ahalus sunna wal jama'a, sannan a ajiye mutane akan fahimta ƙwaya ɗaya, ba za su saba ba. Amma Allah sai ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba, za su yi ta saɓani, illa man rahima rabbuka, sai da wanda Allah ya yi marhama. Sai ya ce walidhalika khalaqahu, saboda haka ma Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi. Yasa ya ce wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Da haka sai yake cewa a wa aulal aqwal, mafi dacewa zantuka. Shi yasa na ce duk ɗalibin da yake son tafsiri, daga ciki ka yi ƙoƙari ya zamanto kana bibiyan tafsirin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari. Zaka ga mutawwal ne, yana da tsawo, amma ka yi haƙuri wurin bibiyar shi da karanta maganganun shi, saboda shi yana daga cikin mizarsa shine idan matsala malamai suka yi saɓani akan ta, mafi yawanci 90% in an yi saɓani akan aya, bai cika wucewa ba bayan ya kawo maganganun malamai sai ya yi tarjihi. To nan sai da ya kawo saɓanin ne, da ya gama sai ya ce wa aulal aqwali fi ta'wili zalika bis sawabi, mafi dacewa cikin maganganun malamai da fassara a cikin wannan, sai ce qaulu man qala, maganar wanda ya faɗa daga cikin malamai, ice ma'ana zalika, ma'anan wannan abin da Allah ya faɗa, wala yazalun nasu, mutane ba za su gushe ba, mukhtalifina fi adyanihim, suna saɓani cikin lamarin addinin su, wa ahwa'ihim, da kuma son zuciyarsu, ala adi.